Wanda ke da wannan aƙidar shi za a ɗauki INEC a bashi. Okay, to mu abin da muke zargi, abin da ake so a yi, wato ana son ne a raba Najeriya, amma ta fuskar rikici ne ake so tukunna sai an yi shi sannan a raba ta. Wannan shine abin da muke zargi. Kuma idan Tinubu ya san da haka yayi haka, to wannan shine ƙarshen cin amana da Tinubu zai wa 'yan arewa da suka taimake shi ya zama shugaban ƙasa. Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kai kuma wannan abin muna zargin a cikin fadar shugaban ƙasa akwai waɗanda kai tsaye suke ingiza shugaban ƙasa, ko ya sani ko bai sani ba, su dinga aikata irin waɗannan abubuwa. Kiristocin ciki kuma mu musulman arewa mun gama taimakon ku tun daga kan matar Tinubu zuwa kowane ne da yake cikin Villa. Mun gama masa taimakon da tun da yake a rayuwarsa ba uban da ya taɓa masa irinsa, banda iyayen da suka tsuguna suka kashi duniya. Domin kana jin kai ba musulmi ba ne, yanzu kana cikin fadar shugaban kasa. Mu ne wanda muka a matsayin mu na musulmai muka dangwala wa Tinubu ƙuri'a a matsayinsa na ɗan uwanmu, muka ce Muslim Muslim, muka dangwala mai ƙuri'a da in Kirista ne kai, tun daga kan matarsa fasto muka shigar da kai cikin villar da a yanzu kai kake ganin cewa ka samu damar da zaka yaƙe mu. Ai mun gama taimakar ka. Saboda haka mu ne muka yi muku wannan gatan, kuma an ci amanar mu in aka haka, aka ƙyale irin wa'innan yan iskan shugaban INEC din, aka ƙyale shi akan mukami. Ake so lallai sai an yi amfani da shi an rusa arewa, ta yadda abin da muke zargi, dukkanin waɗanda suka ci zaɓe 2027, domin mun gane wannan ambition ne na 2027 na wasu 'yan iska waɗanda sun shirya yakar arewacin Najeriya, sun shirya haɗa faɗa ta yadda za a arewacin Najeriya zai tarwatse. In ya tarwatse, saboda haka mu 'yan Biafra su tafi su je su yi Biafransa. Ai in kuna son ku raba Najeriya, ba sai kun yi haka ba, ba sai kun haɗa yaƙi a arewa ba. Kurin a fito mana, shugaban ƙasar nan bai rabe ne. Idan har yanzu Tinubu yana nan kan bakansa na bai yadda Najeriya ƙasa ce dunkulalliya ba, tunda ai ya taɓa faɗa, in Tinubu na nan kan bakansa, maganan na nan, ya taɓa faɗa, in yana nan akan bakansa bai janye ba har yanzu, ba sai an yi rigima ba. Shugaban ƙasa ne shi, ya a shata ya koma Lagos ya zama shugaban ƙasar su, ya ci gaba da mulkar su a Lagos, ya ci gaba da mulkar Yarbawa. Magana ta riga ta ƙare. Idan mun duka nuka shi nan a prison, ku fito da shi, su je su san yadda za su yi, a zo su je can su Biafran su, ba sai an zubar da jini an kashe mana al'umma ba. Amma aka zo aka ce wannan shugaban INEC din za a zo a yi amfani da shi, ya zo a matsayinsa na wanda makiyin musulmi da musulunci, makiyin Shehu Usman Dan Fodiyo, makiyin kabilar Fulani, Hausawan, sarakunan Fulani makiyinsu ne, makiyin duk wani gwamna ne na wanda yake ba Fulatani. Domin duk wanda yake da aƙidar wannan shugaban INEC din yana kuma da wannan aƙidar da nake faɗa. In ya zama da cewa mai wannan aƙidar ne zai zo shine shugaban INEC, to abin da zai faru shine abin da muke zargi, kuma dole haka za ta faru. Duk wanda yake na da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, in gwamna ya tsaya, in ya ci gwamna, da kuma wani wanda bai da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ma guje ne, arne ne, dan uwan shi wannan, to ko da wanda ke da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ci zaɓe, muna zargin wannan shugaban INEC din zai ƙwace zaɓen ya bawa wanda suka yi tarayya da shi a wannan aƙida tasu ta iskanci. Saboda haka shi yasa ba za mu gamsu ba. Wannan shugaban INEC din ba za mu yarda a je da shi 2027 ba. Amma fa ana neman zaman lafiya a Najeriya, in ku ba a nema, a bar shi. In 2027 ta zo, in mun an yi zaɓe, musulmai sun ci zaɓe a guraren da suka ci zaɓe, ya tabbatar da aƙidarsa in ya isa, in ɗane shi. Ba wanda za mu ɗaga kafa, kuma ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Zaman lafiya shine wannan mutumin a sauke shi, wala a cire shi. Domin masu aƙidarsa gashi muna da bidiyoyi, muna da dalilanmu, muna da bayanai a kansu. Masu irin aƙidarsa, yaransa kenan, yaransu waɗanda manufarsu shine su kawo tashin tashina a arewacin Najeriya, su haɗa faɗan Fulani da Hausawa. Muna da dalilai akan haka. Sai gashi ashe shi ya daɗe yana rubuce-rubuce akan abin da wa'annan marasa kunyan suke faɗa. Wannan ne za a bar mana shi a tarihin INEC? Ai tun da na ga dama wannan mutumin aka zo aka zaɓe shi, aka ce shine shugaban INEC, na ga gabaki ɗaya ba a kai sati ba har daga an tantance shi. Ni na riga na san akwai abin da ake shirya arewa kan wannan mutumin, amma ban fito na faɗa ba saboda ba ni da wani dalili da zan fito in ce ana shiryawa arewa wannan makarkashiya. Ba dalili, domin ya kamata sai duk kana da dalilin da zaka fito. To abin da wannan shugaban INEC din, wannan abin da aka binciko ya tabbata, abin da wallahi dama ina zargin wannan shugaban INEC din ba gaskiya cikin naɗa shi da gaggawa, ashe munafunci aka shirya. To gashi ta bayyana, ashe yana cikin mutanen da suke ƙoƙarin ganin sun sa arewa cikin bala'i, suke ƙoƙarin ganin sai sun haɗa faɗin Fulani da makiya ba Fulani da Hausawa. Domin dama aƙida su kenan. Inda zaka gane su, ka ji suna cewa Shehu Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne. Da ka kaji suna faɗan haka, to wannan aƙida su kenan, Shehu Usman Dan Fodiyo ta'addanci ya. Saboda haka sarakunan Fulani su fita daga cikin gidan sarauta a bawa Hausawa. Gwamnonin da ake zaɓa a matsayin Fulani a daina zaɓar su, a zaɓa Hausawa, domin garin Hausawa ne. Wannan shine aƙida masu irin wannan. Ko da ko Hausawa, ko da ko suna sallah, in suna da wannan aƙidar, mugunyar aƙidar su shine su haɗa faɗa a Arewacin Najeriya, ballantana arne baki irin wannan mutumin. Ku zo ku dasa mana shi a shugaban INEC, Allah ba za mu yadda ba. Sai an cire shi. Wannan ba wai zaɓi ba ne, dole sai an cire shi. Shine zaman lafiyan arewan kawai, shine zaman lafiyan kuma Najeriya. Don ba za mu zo mu shiga zaɓe da wannan mutumin ya zo yana ɗaukan ƙuri'ar waɗanda yake ƙin jini saboda Shehu Usman Dan Fodiyo yana ba waɗanda ba su suka ci zaɓe ba. Mun rantse da Allah bai isa ba. To shi yasa kurin wannan mutumin dole sai ya taɓa ƙasa, sai an sauke shi. Domin mu 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci. Shugaban hukumar zaɓe ne shi, muna da 'yanci a ɗora mana. Ba ruwanmu da wai musulmi za a bawa, a'a, ba musulmi za a ba. Mu yanzu ba muna magana akan an bashi wai dan ba musulmi ba ne muke faɗan wannan. A'a, wannan aƙidar da yake da ita, wannan aƙidar ce muke da zargi akan aƙidar. Aƙida ce ta waɗanda suke son haɗa faɗa a arewacin Najeriya. Aƙida ce wadda take tare da wannan, suna da alaƙa da 'yan Biafra su Nnamdi Kanu. Muna da bidiyoyi, muna da document. Aƙida ce wadda take, me suke so? Su tarwatsa arewa. In sun tarwatsa arewa, dole a yi Biafra. In an tarwatsa arewa, dole a yi Oduduwa Republic. Wallahi a tarihin INEC ba a taba samun lalata ko Maurice Iwu wanda aka zaɓa zamanin Obasanjo, wanda mutane na kan layi ya bayyana cewa Obasanjo ya ci zaɓe. Wallahi bai lalace, wallahi bai zama lalatacce watsatsai irin wannan shugaban INEC din ba. Watsatsai dai, ba a taɓa yin watsatsen shugaban INEC irin wannan ba, wanda yana da aƙidar da kafin ma ranar zaɓe, kafin ran zaɓe, wallahi ya gama haɗa rikici. Domin wannan shugaban INEC din, tun da yana da wannan aƙidar, kan ran zaɓe zai gama haɗa rikici ne a Najeriya kawai. Domin za a wayi gari mutane suna cike ka'idojin da ya kamata su tsaya takara, saboda kiyayyarsa ga Shehu Usman Dan Fodiyo, in kana da alaka da Shehu Usman Dan Fodiyo, ya hana ka takara. Tun daga nan gurin za a fara samun matsala, tunda sun ga ta fuskar yaƙi ba za ta yiwu ba. Sun zo suna so su yaƙi. Mun fito mun wayar da mutane, mutane sun kiyarda su ɗau makami a fara faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Okay, yanzu sai aka canza hanya, aka zaɓi maƙiyinmu, maƙiyin arewa ta kadari, arne wanda yake bai jin kunyar Allah, sai aka zaɓe shi aka bashi. Okay, yanzu a yi amfani da abin ta fuskar siyasa. To ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Wannan munafuncin ma asirin ku ya tonu. Wannan shugaban INEC din sai an canza shi, domin aƙidarsa shine ya aƙida ce ta masu haɗa faɗa a arewa. Da wannan muke jan hankalin gwamnatin Najeriya. Wannan ko kun kashe mu mun bar duniya, idan wannan shugaban INEC din yana nan akan wannan kujerar, idan zaɓe zo, al'ummar musulman arewacin Najeriya ba za su taɓa yarda da shi ba, domin ƙarya yake, maƙaryaci ne, fasiki ne shi. Domin saboda abin da ya yi, ba wai muna zargin yayi ba, abin da yayi a baya. Domin ga takarduna sun fita, ga document nan. Mu ka dinga kallon idan mu a lokacin da ba mu fito mun ce Bulus dan ta'adda ba ne wanda bai ga Annabi Isa ba, amma ya rubuta muku Bible, ya rubuta da abin da ya ga dama cikin Bible. Saboda zaman lafiya ba za mu fito mu ce Bulus dan ta'adda ba ne, amma mu za ka fito ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo yana ya yi ta'addanci. Ƙarya kake wallahi. Wannan sai an sauke shi daga kan wannan mukamin. Wannan shine kurin shawarar da muke ba gwamnatin tarayya. Wannan shine zaman lafiyan INEC. Amma ba haka ba, wannan mutumin duk abin da ya INEC a haka za a je da wannan rikicin har 2027. Duk abin da ya ba mai da shi ba, saboda kurin kuna so ko kun ci zaɓe ko ba ku ci zaɓe ba, kurin a bayyana ku a matsayin kun ci zaɓe, sai ku sa mutumin da zai haɗa faɗa. Wallahi da mutum daga an zaɓi wannan mutumin, na san cewa wannan mutumin nan zai yi wahala a ce mutumin nan ba munafiki ba ne, ba makiyin Allah ba ne, ba marasa, ba wanda baya son gaskiya ba ne. Ashe haka ne. Saboda haka irin mutanen nan ne waɗanda dama sun shirya ko yaƙi za a yi an daɗe ba a yi ba, musamman in ma arewa ne. Ko da musulman arewa ba su zaɓi Tinubu ba, shi ya shirya ya rubuta Tinubu ya ci zaɓe. Ƙarya kuma kake yi wallahi. Idan 'yan arewa musulmai sun zaɓi Tinubu, Tinubu ya ci zaɓe, ba mu da damuwa da shi. Dama mu muka zaɓe shi a karo na farko, a karo na biyu ma dan mutane sun ƙara dangwala masa ƙuri'a, ce ɗan Najeriya ne shi, ya cancanta. Amma wallahi in ba zaɓe shi ba, wallahi bai isa ya zarce ba, kuma kai baka isa ka bashi ba. Saboda haka wannan shugaban INEC din muna kira, ba mu yarda da shi ba, a canza shi. Ba abin da ya dame mu. In an ga dama ma a ɗauko ɗan uwan fafaroma a bawa a bashi. Amma dai in dai mutum na da aƙida irin ta wannan mutumin, wallahi ba za mu yarda da shi a shugaban INEC ba. Muna an karar da mutanen mu musulmai na arewacin Najeriya, an naɗa wanda ko da kun zaɓi wanda ya kamata ya zama shugaban ku, gwamna ne, ɗan majalisa ne, sanatoci, wannan mutumin ya tsani Shehu Usman Dan Fodiyo, ya tsani kabilar Fulani, ya tsani waɗanda kuma suke faɗan gaskiya kan abin da ake ƙoƙarin yi na haɗa Fulani da Hausa a arewacin Najeriya. Ko sun ci zai hana su. Shine abin da muke zargi. Wallahi sai an sauke shi. In ba a sauke shi ba, ba mu yadda ba. Wannan shine kurin. Wa in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Wannan gaskiya muke faɗa kafin abubuwa su rancaɗi. Ba ma neman tashin hankali da Najeriya, zaman lafiya muke nema. Duk abin da zai kawo rikici, kafin ya kawo, kafin ya zo, muna haska gwamnati, muna nuna mata cewa lallai wannan rikici ne, ya kamata a yi maganin abu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimake ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.